Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin watsa labarai na Damagaram Post, wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook, wanda rahoton ke cewa an hango mahajjatan Jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin gadar Mina suna barci maimakon a saka su cikin rumfuna kamar kowa, inda a rahoton ake tambayar ko me yake faruwa. Sai dai waɗansu da suka bayyana ra'ayoyinsu a ƙarƙashin comment ɗin sun bayyana cewa wannan haƙƙi ne da ya rataya a wuyan hukumar alhazai ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce sun kama musu ɗakuna a hotel, ba wai su bar su a ƙarƙashin gada su rinƙa barci ba, domin alhazan Jamhuriyar Nijar wakilan Jamhuriyar Nijar ne. Idan aka gansu a wulaƙance, kamar an wulaƙanta ƙasar Jamhuriyar Nijar ne. Idan aka kyautata musu kuma, kamar an fito da sunan Jamhuriyar Nijar ne. A inda mutane da dama suka dinga bayyana ra'ayoyinsu a cikin shafin wallafa na bayyana ra'ayoyi da dama. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya waiwayo da idanun mahukuntan Jamhuriyar Nijar domin su duba wannan lamari. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa su yi hajji karɓaɓɓiya, amin summa amin.